Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam G. Ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Magana take yi har da murmushi a fuskarta, ya ji daɗi kuwa. Shi ma murmushi ya mayar mata ya ce, "Ok, amin, ina godiya." Waƙar bata jima ba aka dakatar, hirar ta ci gaba kamar haka: "To Malam Nibras, mun dawo. Za mu so jin mene ne ya ɗauki hankalinka cikin sana'ar waƙa, wanda yau ga ka nan dumu-dumu cikin harkar, har kuma ka yi fice a kanta?" Eh to, gaskiya ba komai ya ja hankalina a kan sana'ar ba, sai ra'ayi da sha'awa, su ne kawai. Haka al'amarin yake cikin kowace irin sana'a, waɗannan abubuwa su ne jigo, sai da su ake cin ribar sana'a. Aha, ashe kin gane. Sosai ma kuwa, mu kuma ɓangaren waƙa, Malam Nibras, zuwa yanzu ka yi waƙoƙi kamar nawa tun daga fara waƙarka? Cap, babbar magana. Gaskiya ba zan iya ƙiyasce yawan waƙoƙin da na yi ba. Abin da na sani dai waƙoƙina suna da ɗan dama gaskiya, wannan shi ne kawai. Ba za ka iya ƙiyasce su duka ba kamar yadda ka ce, amma na san akwai waɗanda za ka iya tunawa daga cikinsu ko? Sosai ma insha Allah. Da kyau, to kamar da wace waƙa da wace waƙa za ka iya tunawa? Wannan shi ne amsar da za mu so ka ba mu, amma sai mun je mun karanto saƙonni da muka samu daga masu sauraro. Kafin nan bari mu shaƙata da wannan waƙar, ka san an ce taɓa kiɗi, taɓa karatu in ji Hausawa. Wannan haka yake. Nibras ne ya saurin ƙarasa mata magana yana dariya, ita ko ta ɗauke kanta daga kallonsa har da cin magani. Ai ko Adam ya saka waƙar Mai Niƙabi, kai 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 kai, soyayya daɗi, wannan haka yake. Ba ta baka dama ko ta minti ɗaya, amma kai za ka iya ba ta damammaki har ƙarshen rayuwarka. Lokacin da waƙar Mai Niƙabi ta fara tashi, duk yadda Mimu ta so ta tsume abu ya faskara, sai da ta juya ta sake watsa wa Nibras wannan fitinannen kallon da take watsa masa, wanda ya fi kama da na tsiwa da masifa. Wani ɓangare na kallon kuma yana nuni da raunin zuciyar ma'abociyar kallon. Amma shi Nibras baya fahimtar komai cikin kallon nata, sai zafin kai da miskilanci. A ɓangaren shi kuwa zuba mata ido ya ga reaction ɗinta da aka saka waƙar. Amma da yake Mimu ma 'yar bariki ce, sai ta kamar ma ba ta jin waƙar, balle ya sa ran zai gano wani abun daga gare ta. Ɗaga hannu ta wa Adam ya tsayar da waƙar, sannan ta sake juyi da kujerarta ta ce, "Masu sauraro, bari mu dawo gare ku mu ga irin saƙonninku zuwa ga tauraron naku. Kafin mu sake komawa cikin tattaunawar tamu da shi tauraron naku, ga saƙonni kamar haka." Tana gama faɗin haka ta buɗe saƙonnin ta fara karantawa. Duk kusan saƙonnin na gaisuwa ne daga matasa, musamman 'yan mata. Barka da zuwa suke ta masa tare da jinjina. Wasu kam har da cewa suna ƙaunar shi sosai, wasu kuma so suke su gan shi, wasu tambaya suke yaushe zai fitar musu da sabon waƙa. A gefe guda kuma wasu sun fi mai da hankali gurin masa fatan Allah ya haɗa shi da mai niƙabinsa. Tana gama karanta saƙonnin da ta ga za ta iya karanto su, ta ɗago kai ta watsa masa irin kallon da take masa ta ce, "Ka ji saƙon masu sauraro. Wasu fatan alkhairi suke maka, wasu kuma waƙarka suke dako, har da kuma masu son ka sosai. A gurguje me za ka ce game da saƙonnin kafin mu ɗora shirinmu gaba?" Masu min fatan alheri ni ma ina musu irin hakan, masoyana kuma su sani Nibras nasu ne a koda yaushe, ina ƙaunar su sosai sosai. Ina fatan masu sauraro kun ji amsar da tauraron naku ya bayar, ya ce shi ma yana ƙaunar ku tare da muku fatan alheri. To Malam Nibras, mu koma kan tambayar mu ta baya. Muna so mu san wace waƙa ka fara a rayuwarka, sannan ka lissafo mana wasu daga cikin waƙoƙinka domin masu sauraro su tantance mai waƙoƙin. Don yawanci akan sami irin haka gurin fans ɗinku. Sukan kasa tantance waƙoƙinku ta muryarku. Ban san ko hakan yana da nasaba da muryarku iri ɗaya ba ne da wasu daga cikinku mawaƙa. Ko kuma murmushi ya yi sosai sannan ya ce, lallai muna fuskantar irin hakan daga gurin fans. Sai dai yawan sauraron waƙar mutum yakan sa Ka tantance shi, amma ni kaina na san akwai wani mawaƙi Mujahid mai zuga. Gaskiya ni da shi muryarmu tana kama sosai, domin da farko da aka faɗa min ban yarda ba, amma daga baya da na saurari waƙoƙinsa sai nake jin kamar ma ni nake waƙar. Wannan shi ne. Maganar waƙar da na fara kuma, ina ga waƙar Young of Today ita ce waƙata ta farko. Kana gani ne ko ita ɗin ce ka fara? Shiru ya sannan ya cusa hannunsa cikin gashin kansa kamar mai son tuno wani abu, ganin haka sai Mimu ta yi sauri ta ce, ita ɗin ce kenan ko? Da sauri shi ma ya zame hannun shi daga sumar kanshi ya ce, i, ita ce waƙata ta farko tabbas. Lokaci guda kuma yanayinsa ya canza kamar ya so ya shiga ruɗu, har murmushin kan fuskarsa ya ɗauke. Tausayin shi ne ya kama Mimu, tabbas ta sake tabbatarwa Nibras ɗinta ba shi da lafiya. Ji ta yi kamar za ta fashe da kuka, kasancewar sun san kan aikinsu. Ya sa tana ɗaga hannu wa Adam ya gane waƙar Young of Today take son ya saka, saboda ba za ta iya ci gaba da magana ba. Kuka zai iya ƙwace mata. Bayan ta saita kanta sai ta sake umarni wa Adam ya katse waƙar, sai da ta ji waƙar ta dakata sannan ta ce, Malam Nibras, mun dawo gare ka. Muna sauraron ka, ka ce Young of Today ita ce waƙarka ta farko, ehem. Eh, wannan waƙar ita ce waƙata ta farko, sannan cikin waƙoƙina akwai Ba Don Soyayya Ba, Young of Today, Ke Ce Zinariya, A Duniyar Nan, Ɗan Soja Ba Sojan Ba, The Night Angel, Five Stars a taƙaice, sai waƙar Mai Niƙabi. Cikin waɗannan waƙoƙi da kai, wacce ka fi so, ko kuma in ce wacce ce bakandamiyarka, sannan wacce mutane suka fi so? Eh to, gaskiya duka waƙoƙina ina son su sosai. A baya ba waƙar da na fi so kamar ta Ɗan Soja, domin a kan kaina nake waƙar kan wani abin dariya da ya faru tsakanina da abokaina. Su kuma fans ɗina sun fi son Ba Don Soyayya Ba da The Night Angel, amma yanzu daga ni har fans ɗina mun sallama wa Mai Niƙabi, ita na fi so, ita na fi muradi. Kuma ita na fi so, ta fi kowace waƙa tawa suna da farin jini. Ta shiga ko'ina a Afirka domin ita ce bakandamiyata. To mu bar ta masu sauraro, kai a ɓangaren ka me yasa ka fi ƙaunar waƙar Mai Niƙabi? Me yasa ka maida ita bakandamiyarka duk da kasancewar a baya wata waƙar kake so? Murmushi Nibras ya yi ta zabgawa kamar ba zai yi magana ba, ya ɗaga hannun shi ya gyara zaman glass ɗin shi. Sannan ya haɗe hannayensa a ƙirji ya buɗe baki kamar baya son magana ya ce, duk abin da zan ce yana cikin waƙar Mai Niƙabi. Na yi iya ƙoƙarina gurin bayyana saƙona ga masu sauraro na cikin waƙar. Ba buƙatar maimaici. Kamar yadda ya haka Mimu ma ta yi, ta haɗe hannayenta a ƙirji ta watsa masa idanunta ta ce, yanzun dai in na fahimce ka daidai, duk wani dalili da ya sa ka maida waƙar Mai Niƙabi bakandamiyarka kuma waƙar da ka fi so duk yana cikin waƙar. Haka nake nufi. Haka. To yanzu bari mu bawa mai sauraro damar jin wannan waƙar Mai Niƙabi su ji irin saƙon da yake ciki da kuma dalilan da ya sa waƙar ta zama bakandamiyar Nibras. Kafin ta rufe baki har Adam ya saki waƙar Mai Niƙabi, abin dariyar shi ne yadda Nibras ya kafe ta da ido. Ita kuma sai satar kallon shi take yi ta gefen ido, idan ta ga kamar zai gane ta sai ta haɗe rai ta ɗan ja tsaki irin ita ba ta son kallon nan. Gaskiya masoya Nibras an ce tuna baya shi ne roƙo, amma fa waƙar bayan rai ana tare gaba ɗaya na jefe ku da waƙar, ku daure kar ku rama jifan. Love you guys. Tsaf suka saurari waƙar Mai Niƙabi har ƙarshe, har zuwa lokacin kuwa Nibras ya takura Mimu da fitinannen kallo. Duk da ba ta kallon cikin ƙwayar idonsa ta san ita yake kallo, haka ta yi ta waskewa tana nuna ba ta san yana yi ba. Sai da waƙar ta ƙare sannan ta tattara nutsuwarta guri guda ta fara magana. Lallai waƙar Mai Niƙabi ta bugu, shi ya sa na ga su Adam har da jijjiga kai. To ai da tashi tsaye kai ka taka da gaske, amma fa kowa ya ci ladan kuturu sai ya masa aski. In har ka taka to dole sai ka nemo masa Mai Niƙabi tunda ma 'yar garinku ce, ko ba haka ba Malam Nibras? Ta ƙarasa magana tana dawo da kallonta kan Nibras, shi kuma ya wani irin tsimewa. Wai ya ji haushin yadda ta washe baki wa Adam.
Da suna iya kallon ƙwayar idonsa da sun ga hararar da sarkin harara yake banko musu. A taƙaice ya ce, haka ne. Lallai ka isar da saƙo da kyau yadda ya kamata. To amma zuwa yanzun ka haɗu da mai niƙabin taka ko kuma har yanzu kai da fans ɗinka kuna ta binciko ta? Shiru ya yi ya zuba mata ido, hannun shi still a kan ƙirji, ba shi da niyyar yin magana. Ganin haka ya sa Mimu sake ɗaure fuska ta ba da tsaro sosai gudun kar ya kawo mata wargi, sannan ta maimaita masa tambayar. Ban ganta ba, amma ina albishir wa dukkan masoyana na dakatar da su daga fafutukar nemo ta. Zuciyata ta samo ta. Zuciyar tana faɗa min ta shigo garin Katsina a sa'a. Tana faɗa min ba zan bar garin Katsina ba sai da mahaɗinta. Ni ma kuma ina jin hakan a jikina, so ina godiya sosai wa dukkan masoyana saboda irin addu'o'in da kuke min na samun rayuwata. Ina muku jinjina akan hakan. Allah ya shiga lamarinku kamar yadda kuka shiga nawa. Yanzun dai kana nufin ka dakatar da kowa kenan cikin fans ɗinka? Eh, haka nake nufi. Sai dai su min fatan alheri da samun nasara kawai. Ina fata masu sauraro kun ji addu'ar Nibras a gare ku, sannan kun ji ya shaida muku cewar daga yau ya dakatar da ku wahalar neman mai niƙabi saboda albishir da zuciyarsa take masa. Wannan kenan. To a gurguje Malam Nibras, cikin dukkan wani al'amari a rayuwa akan fuskanci nasara da akasin haka, wato ƙalubale. Tun da ka fara waƙa zuwa yanzu waɗansu irin nasarori ka samu? Akwai akasi? Idan akwai akasi, kamar me da me? Gaskiya alhamdulillah, ban san iyakar nasarori da alherori da na samu cikin sana'ar waƙa ba. Amma mafi girman alheri shi ne haɗuwata da ita. Haka ɓangaren ƙalubale na fuskance su, amma duk ba su fi kamar a tsoma allura a kogi ba, idan aka haɗa ta da ƙalubalen rasa ta da na yi. Na shiga masifu da fitintunu duk a rashinta, amma yanzu alhamdulillah. Cikin maganganunka kana ta cewa ita, amma masu sauraro ba za su fahimci ita wa kake nufi ba. Sai ka sake ƙara musu bayani akan wacce kake nufi, wace ce? Murmushi ya danƙara mata sannan ya ce, mai niƙabi nake nufi masu sauraro, afwan. Kasancewar lokaci na hararar mu, cikin minti 1 wane saƙo kake da shi ga al'ummar birnin Katsina gaba ɗaya? Kasancewar ka baƙo a gare su, sannan a gurguje ka musu bankwana. Jama'ar birnin Katsina, babban saƙona gare ku shine ku taimaki ɗan mutan Bauchi, ku masa halin naku. Kamar yadda kirarinku ya nuna cewar Katsina ɗakin kara, karar kawai nake so daga gare ku. Ku taimaka gaba ɗayanku, ina muku fatan alheri tare da muku albishir da sabuwar waƙata mai taken Na Same Ta. In Allah ya yarda, sai wani lokaci. To da fatan jama'ar Katsina za su maka karar da ka roƙa daga gare su, sai dai kuma kamar ka yi gaggawa tun baka ganta ba kake albishir da waƙar Na Same Ta. Kar ki damu da wannan, ina da tabbacin zan same ta cikin ƙanƙanin lokaci. Wata iriyar dariya Mimu ta yi wacce ta fi kama da ta rainin hankali, sannan ta tsume ta ce, haka ne. Na jinjina wa confidence ɗinka, Allah ya taimaka. Amin, ya ce yana dariya shi ma. Duka-duka masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na tauraronmu na mako. A madadin mai kula da shirin da wanda ya taimaka min ta fannin na'ura, Adam Keti, da babban tauraronmu na wannan mako, Nibras Abubakar Galadanci, shahararren mawaƙi daga birnin Kaduna. Ni Khadija Ahmad Galadanci, wacce aka fi sani da Mima Galadanci, nake ce da ku sai wani mako in Allah ya kai mu. Ku tara da mu domin jin wane tauraron za mu zo muku a sati mai zuwa. Ma'assalam. Zuciyarsa ce ta yi wata irin harbawa jin sunanta. So yake ya tuno inda ya taɓa jin wannan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.